Da ta ce to fa mai akuya ikan ne musu yake to wannan mutum ko aljani ne ya fito daga ruwa ne. To a akuya ta yi magana, mai kiwo ya tauba suna raba hanya da akuyarsa. In ta koma nan ya koma nan ya kallace ta sai ya koma can, baya so ma ta bi shi. Ana zuwa cikin gari fita a guje je faɗi gun sarki. Sarki Yunus dan mata ɗin nan ba ya dawo, ya ce a gaya muku je gaba ɗaya a taro shi, in an ce ƙarya nake waccan akuya tana magana irin tamu. Sarki a kiranta a tambaye ta, sarki ce ba za a kiran nata ba, a je kawai inda ya ce ai mun yarda da shi. Sarki ya taro duk aka fito gaba ɗaya sai ga Annabi Yunus dan mata aka tare shi, shine duk ƙasarsa kaf aka yarda da la ilaha illallah Yunus mata Rasulullahi. Kaga wannan jan kunnensa aka yi, sun ga aya sun kuma gani. Kuma a wannan kogin da Allah yake ta bayani a kansa, mun yi kaza a kogi, mun yi kaza, mun haɗa kaza, mun haɗa kaza. To shine Allah manzan Allah yake bai sabai labari da abin da ya faru akan wa Yunus ibn Mata. Allah ka samu dace. Masha Allah.
To alhamdulillah, afuwa za mu ɗau guda biyu.
Yawwa.
Sai mu karanto. Mai tambaya ya ce, salam malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Ya ce don Allah malam a taimaka min da wani sirri maganin gyaran zuciya yadda in mutum yana yi zai zama mutumin kirki.
Na gyaran zuciya ko? To da farko dai abin da mutum ya kamata ya rinka yi, ya rinka istighfari. Istighfari ina gyara zuciya, yana tsarkake mutum, yana wajauta mutum arziki ma, ya wajauta mutum aljanna. An gane? Astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, ko kuma astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Mutum ya lazamci wannan kullum. In son samu ne kai adadin annaba mursalai 313. In kana yin sa, Allah ba zai baka kai ta talauci ba, Allah ba zai barka ka shiga matsala ba, Allah ba zai baka isa ka auta ba, Allah ba zai baka rinka yin shirme ba. Kai wannan istighfarin 313 kullum a ce ka daure ka yi shi, to in Allah da Allah zai gyara zuciyarka fiye ma da inda kake zato kuwa. Dan ba abin da yake gyaran zuciya kai ɗaya ya cinye zunubi kamar istighfari, haka manzo Allah ya faɗa. Yawwa.
Sai saka da alkhairi. To tambaya ta biyu, mai tambaya ya ce salam malam, da fatan an sha ruwa lafiya, Allah ya ji kanyaya. Ya ce dan Allah malam, tambaya ta ita ce wajen mata nawa ne suka shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma suka raine shi?
To mata takwas ne kamar indozicin wannan littafin. In ka ɗauke shi babun shayar da manzon Allah, daga mata takwas sun shayar da manzon Allah. Daga cikinsu akwai mahaifiyarsa, ta shayar da manzon Allah kwanaki kaɗan, aka ce kwana 7 te tana shayar da annabi. A wannan kwana guda 7 da ta shayar da manzon Allah, a nan ta ga abubuwa na al'ajiba. Ta haifi manzon Allah kamar inda aka sani, ba mahaifa, ba jini, ba ruwa, ba faya. Ta haife shi da abu guda 7. Na farko ta haife shi da yankan kaciyarsa, an yanke cibiyarsa, da kwalliya idansa, an shafe shi da mai, da haƙoransa, da hankalinsa, da wayansa, da iliminsa. Shi kaɗai aka yi wannan, shi kaɗai ta ce duk ya tara wannan shi manzo Allah. Kowa koya ma ake wadda manzo Allah. Ko kuma hatta cin abinci ai koya yaro ake, rarrafe koya. To shi annabi duk ba a koya masa wayannan ba, ba a koya masa rarrafe ba, kawai aka ya iya rarrafe, ya iya zama, bai rarrafe ba shi annabi irin dafa ƙasa a in ta ajiye sai ta ga, in ta kwantar da sai ta samu a zaune. Wani lokacin ta gan shi a tsaya kama gadanta ya tsaya irin na katakon nan, da ya ji motsinta sai ya koma ya zauna haka. Ta rasa ma to shi wannan yaro ya aka yake haka. Na taɓa gaya muku ma, in ta kwantar da shi akan gado, gadon yana ɗan tudu na katako ne, sai ta tarar ya sauko ƙasa can ya zauna. Da ya ji motsinta sai ya kwanta. Sai ta ce a'a, to waye sauko da kai daga kan gado, ni da na kwantar da kai akan gado? Sai take so ta ritsa shi ta ga ya ike saukowa ya ike hawa. To ai ka ko jinjiri ne hau kan nan iya nan, ai za a yi mamakin sa. To bare gado dogo haka. Sannan sai ta laɓe, ta rage fitila. To shi kuma manzon Allah duk duhu, duk duhu in ya zo gun haske yake.
Shi jikinsa haskaka abu yake ne. Saboda haka sai ta laɓe abu ɗaya don ta gaya zai yana kwance, da ya miƙe zaune haka sai haska ta ce, "Baba, a tsaye kike ne?" Ya hasko ta, sai ta ce, "Eh, so nake dama an ga yadda kake yi." Sai ce, "Ummi, kin ga yadda nake?" Sai miƙe tsaye. Da ya dunkule jikin kawai sai ta gan shi akan gadon a zaune. Ya ce in zan sauko kuma in yi motsa kawai sai ta gan shi a can. Ba ta ganin ma yadda ike tafiya ko isa ko koma, a'a, kawai ganin sa za ta. An ara masa kun fa yakunu. Ka san manzo Allah shi kadai Allah ya yarda da wannan. Ko haka yawa Aba Haisa mata ma haka ya masa. In ka ɗauki Riyadus Salihina, hadisin yana ciki. Sa'ad ya taho, sai ake ci, "Ah, wancan waye?" Kowa ya rasa kowa ya saboda nisa. Sai annabi ce, "Kun Aba Haisama, zamo Aba Haisama." Kuma Sa'ad ne, sai aka canja Sa'adin ya koma Aba Haisama. Da izo i zauna, sai Jibril zo ce, "To ya Nabi Allah, wannan ba Sa'ad ne, amma da kace kun Aba Haisama, sai Allah ya ce to a mai da shi Aba Haisama dan kai ma araba kun fa kunun Allah." Amma zuciyarsa da jikinsa ciki Sa'ad ne, amma a zahiri ya koma Aba Haisama, kowa ya san Aba Haisama ne. Sai da aka dawo sai annabi ce, "Ashe kai Sa'adu ne?" Ce, "Ya Rasulullahi, ai an canja ni ne." Annabi ya shafa kansa ya ce, "To koma Sa'adun ka." Sai koma Sa'adun sa. Kaga anan Allah subhanahu wataala manzan Allah yake wannan tagomashin. Annabi ya magana kawai Allah ya yarda da wannan maganar. An gane ai. Saboda haka sai da Amina kaji abin da ta faɗa. To mata guda takwas akwai sai da Amina, akwai Ummu Aimana, akwai Suwaibatul Asalamiya, akwai Sa'adiya, ba Halimatu Sa'adiya ba, akwai Halimatu Sa'adiya. An gane. A taƙaice in ka ɗauki Nurul Absar fi manaqibu Ahlul Baitul Mukhtar, zaka ga mata takwas a jere sun shayar da manzon Allah. Akwai Atika, Atika, Atika guda uku. Dama ya ce ana ibn Awatik, ni ɗan atikoki ne guda uku, kuma duk atikokin nan dangin mahaifiyar manzon Allah ne. Duk sun shayar da manzon Allah mamansu waɗannan guda takwas. To ka san amma abu mamakin, suka ce wallahi a shayar da shi da suka yi wata kwana 2, wata kwana 3, wata kwana 4 kan zuwan Halimatu Sa'adiya mai doguwar shayarwa, suka ce bai taɓa shan maman hagu ba. In sun baya ma sai ya rufe bakinsa, sai dai a bashi na dama, kuma zuƙa uku zai, ɗaya, biyu, uku, ya gama sha. In ya sha kamar 10 na safe, sai kuma dab da yamma sai kuma zuƙa uku zai dare baya shan mama. Suka ce bai taɓa kuka irin na jinjiri ba, bai taɓa tumbuɗi ba, baya gyatsa, baya hamma, baya miƙa, shi Annabi Muhammad. Ka san duk yaro za ga in ya sha mama ya tumbuɗi ko? To shi baye in zai sha abu, abun munna ake zai shiga jikin manzon Allah. Ya fito kuwa? Kaga ba zai fito ba. To ka ji tsarin manzon Allah. Duk waɗannan matan gaba ɗaya ba saɓani, suka ce wallahi kuma ba su taɓa ganin fitsarin manzon Allah a zanin goyo ba a duk waɗannan matan guda takwas. Ba su taɓa ganin bare su ga ba hayarsa a jikin zani, ba su taɓa gani ba. To kaga yanzu waɗannan matan da suka faɗi wannan su takwas sun nuna Annabi Muhammadu ba irin sauran kowa ba ne, shi daban Allah ya ƙirƙire shi. Nan da aka haife shi ba Safiya ta zo ba ko? Safiya ta zo. Haka ne, da Shafa'u ita ce ungozor manzon Allah, babu Abdurrahman bin Auf. Ai sun zo su biyu, suna zuwa cikin gidan suka ce, "A Amina, an ce kin haihu." Ta ce, "Ƙwarai kuwa." "Yaya?" Ta ce, "Ga ɗan, ga ɗan kuma." Safiya ta je ta ɗebo ruwa, ta shigo sai ta ji an ce, "Ya Safiyatu, la tut'ib nafsaki, inna akhrajnahu Tehran mutahhiran min indina." Kanki wahal da kanki, wannan ɗan za ku wanka, mun fitar da shi tsarkakakke, abun tsarkakewa a wajen mu Musa, mu masu tsarki. Ka ce to ajiye ƙwarya, shi a tsarkake izo manzo Allah. To kaji aka ɗauki abun aka aje. Ta ce wallahi sai na ga sama ta nemo ƙasa, taurari suna shigowa ɗakin Amina. Kai ƙarshen mu'amala sai na ce, "Amina, wai ɗan mace ce ko namiji?" Ta ce, "To a dai sunan da aka gaya min, in na haife shi in samar suna Annabi Muhammadu. A sunan namiji ne, amma ban buɗa na gani ba." Shafa'u ta ce, "Ai buɗa za a yi a gane mace ce ko namiji." Sai ta ce, "To wa zai buɗa?" Ka ce, "Ai ke mahaifiyarsa, ai ke zaki." Ta ce, "A'a, ke ungozo ma, ai ke zaki buɗa." Safiya ta karɓa, tana haka sai ta makanci.
Ido ya diɗin. Sai ta ce, Shafa'u, duba mun ɗan nan ki gani. Ta ƙi gaya mata ta makance. Shafa'u ta karɓa, tana buɗa ta makance. Ta ce, to Amina, mu ba mu gane ba, ke za ki duba ki gani don ki ba mu labari, kowa yau kowa duma. Amina tana karɓa, tana ɗaga, sai ta makance. Da uwa da ungozomi sun makance ga Annabi Muhammad. To manzala uwa ta riƙe shi haka tana rungume da shi, kowa a haka ba mai gani. Sai Annabi ya rinka haka, an ce da wasu ne wannan. Sai ya tsokali bakin mahaifiyarsa, tana buɗa ta zuƙa, sai idan ta war. Sai ta ce, Safiya, kuma kun makance ne? Suka ce wallahi ya buga gayan ba. Suka ce dan ki ji abin da muka ji ne. Eh, ga ji dalili. Saboda haka ta ce to ga magani, maganin a tsotsi hannun ɗan. Safiya ta tsotsa, ido ya buɗe. Shafa'u ta tsotsa, ido ya buɗe. Sai Shafa'u ta ce kai, a bar shi, namiji ne, kar a taɓa. Shi sa Annabi Muhammadu, wallahi matan nan takwas da ita Halimatu Sa'adiya ba su taɓa ganin farjin Annabi Muhammadu ba. Aisha ma ta ce mijinmu ne, ba mu taɓa ganin farjin manzon Allah ba. Dan a bambanta shi da kowa a halittar Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To waɗannan dai su ne mata takwas da suka sha da manzon Allah. Allah ya sa mu dace. Allah ya addu'a, ya addu'a.
Salati ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.